Haƙiƙa muna yaba ma bisa namijin ƙoƙarinka wajen rubuta labarin ɓoyayyen sirri. Muna yaba ma wajen tsara labarin cikin sabon yanayi na nishaɗi da faɗakarwa. Muna yaba ma wajen yanke labarin ba tare da ka yanke mana daɗinsa ba. Muna yaba ma wajen ci gaba da sakin labarin a zango na uku cikin sabon salo da ba mu yi tsammaninsa ba. A gaishe ka da namijin ƙoƙarinka, Ismail Modibo. Saƙo daga Ummu Salma Muhammad. Ummu Salma Muhammad, na ga saƙonki kuma fatan alheri a gare ki a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kike sauraron littafin ɓoyayyen sirri. Na gode Ummu Salma Muhammad, duk da ce cewa baki faɗi inda kike ba. Sai kuma wannan ya ce salam, saƙo daga Aminu Kadi, layin Maitama, Tudun Jukun Zaria. Hakika na ji daɗin littafin ɓoyayyen sirri sosai, Allah ya ƙara basira Ismail Modibo. To Aminu Kadi, layin Maitama, fatan alheri a gare ka a daidai wannan lokaci. Mubarak ya ta bin Mashkura da kallo yana mai mamakin kyawunta da natsuwarta. Bayan ta sallame su ne ta koma ɓangarenta, bayan sun kintsa ne suka ɓarke da hira kafin Mubarak ya fara canza salon da rungumo shi da shafo shi. Da farko Mashkur bai laminta ba, amma da daɗi ya fara ratsa jini, fata, tsoka da jijiyoyin jikinsa, sai ya fara mayar masa da martani. Romancing suke sosai don Mubarak ba baƙo ba ne a fannin harka. Ganin sun fara fatali da kayan jikinsu ne ya sa Mubarak ya dakata. Ya sa Mashkur ya dakata. Mubarak ya ce, "Lafiya my love?" Mashkur ya ce, "No fuck, akwai zafi fa." Mubarak ya ce, "No, at this time ba za ka ji zafi ba tunda an buɗe ka." Nan ya ta lallame shi da daɗin baki irin nasu na tsofaffin 'yan hannu har Mashkur ya yadda suka tsunduma cikin aikata. Abin da masu karatu ba su sani ba shine lokacin da Mashkura za ta fita, ta fita da wayar Mashkur domin yin wasu ture-ture. Tana cikin turin ne kira ya shigo wayar tasa, don haka Mashkura ta tashi da sauri don kai wa Mashkur wayarsa. To, a nan muka dakata a cikin zango na uku kashi na biyu, yanzu kuma za mu ci gaba. Littafin ɓoyayyen sirri zango na uku kashi na uku. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu a cikin wannan littafi na uku na cikin zango na uku, wato littafin ɓoyayyen sirri season 3 episode 3. Alhamdulillah ala kulli halin, duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya zuwa ranar alkiyama. Sannan kuma kamar yadda littafin ɓoyayyen sirri ake yaba masa wajen canza tsammani, wato ci gaban littafin ɓoyayyen sirri yana zuwa da abubuwan da masu sauraro ba su taɓa tsammani ba. To kamar haka kashi na uku na cikin zango na uku, zan muku albishir da cewa shi ne kashi na ƙarshe a cikin jerin kashe-kashen littafin ɓoyayyen sirri. Wato fa idan masu sauraro sun fahimce ni, wannan shine kashi na ƙarshe, daga shi mun gama littafin ɓoyayyen sirri gaba ɗaya. Sai dai kuma in Allah ya haɗa mu a cikin wani littafin, amma dai ɓoyayyen sirri insha Allahu daga wannan mun sallame shi gaba ɗaya. To fata alheri ga masu sauraron littafin ɓoyayyen sirri. Hakika na ji daɗi sosai yadda kuka bani gudunmawa ta ƙarfafawa da kuma sauraron littafin ɓoyayyen sirri da kuma yaba masa. Duk da cewa littafin ɓoyayyen sirri shine littafi na na farko da na fara saki. To alhamdulillah, kafin ta ƙarasa wayar ta yanke, ta lura dama flashing aka yi don bai ci a ce wayar ta yanke ba. Ta ji haushi don har a ranta ta tsani flashing, ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Can kuma abu ne ya ɗau zafi don bayan Mashkur ya shiga Mubarak ya shiga Mashkur, sai shi ma ya buɗe masa ɗuwawunsa ya shiga. Da farko Mashkur ya ji tsoro, amma dai ya kanne ya shiga lum. Wani irin masifar daɗi da ya shige shi ya sa shi fara gwatso da sakin numfarfashi ba tare da ya shirya ba. A can ɓangaren Mashkur bayan kamar awa ɓangaren Mashkura bayan kamar awa ɗaya kira ya daɗa shigowa wayar Mashkur. Sai ta tashi da sauri kamar dai da farko don ta kai masa wayarsa. Tana nufo falon ta riƙa jiyo numfarfashi da sambatu. Mamaki ya kama ta, amma ba ta yi tsammanin abin da za ta gani kenan ba, don haka ta faɗa ɗakin. Abin da ta gani ne ya sa ta tsammanin ko dai mafarki take, amma kuma lallai ba mafarki ba ne. Mubarak ne da Mashkur yayanta suna harka. Mashkura ta saki wata siririyar ƙara ta sulale ƙasa sumammiya. Duk abin nan su Mashkur ba su da labari, sai da suka kammala gaba ɗaya sannan ne Mubarak ya fara hango ta a yashe a ƙasa. Ya taɓo Mashkur ya ce, "Wancan fa ƙanwarka ce, me ya same ta?"
Da sauri kuma cikin tsoro Mashkur ya ƙarasa ga Mashkura yana ƙoƙarin tada ta. Hankalinsa ya matuƙar tashi don ya tabbatar da Mashkura ta gansu a wannan hali shi ne ya sa ta sume. A sanda Mashkur ke ƙoƙarin tada Mashkura, Mubarak ya kimtsa gaba ɗaya ya sallami Mashkur ya tafi. To, littafin ɓoyayyen sirri zango na uku, kashi na uku kuma kashi na ƙarshe. Ya daɗe yana yi mata fifita kafin ta farka. Tana buɗe ido ta gansa a yanayin tsirara, ta sake rintse idonta. Mashkur gaba ɗaya ya manta ma tsirara yake saboda ruɗewar ganin Mashkura a kwance. Da sauri ya maida kayan jikinsa, ya dawo ga Mashkura da hawaye suka gama ɓata mata fuska. Ya kamo hannayenta ta fusge a fusace ta ce cikin muryar kuka, "Ka cuce mu, ka cuci maraicinmu, ba kai ma kanka adalci ba. Sarai ta daɗe tana jifanka da wannan abun, ana ganin tsana ce ta sa ta yi ma sharri, ashe tana da gaskiya. Yaya mutuncinka ya zube a idanuna. Ban taɓa tunanin daidai da daƙiƙa ɗaya za ka yarda shaiɗan ya rinjaye ka ga aikata wannan abun ba. Yaya ka tuna fa mu marayu ne, meye abin sha'awa ga aikata wannan abun?" Lokacin da Mashkura ta zo nan a zancenta, sai jikin Mashkur ya yi sanyi. Hawaye suka cika masa ido, kuka ya fara neman cin ƙarfinsa. "Ƙanwata, wallahi ban kasance ma'abocin aikata luwaɗi ba. Wannan shi ne yina na biyu, shi ya ja mini, shi ya cuce ni, na biye masa don ceton rayuwarsa, na biye masa don haskaka rayuwarsa, na biye masa don tsamo rayuwarsa daga wani yanayi zuwa rayuwa kamar kowa. Ashe kaina na cuta ban sani ba, ashe duk wanda ya ɗanɗani harka baya iya bari." Mashkur ya ci gaba da kuka. Mashkura kallonsa kawai take, to me yake nufi? Menene ma'anar maganganunka yaya? Waye ya koya ma harka? Mashkur ya yi ajiyar zuciya ya ce, "A bar kaza cikin gashinta ƙanwata, amma insha Allahu daga yau ba zan ƙara harka ba." Mashkura ta ce cikin farin ciki, "Ka yi alƙawari?" Mashkur ya lumshe ido ya ce, "Insha Allahu." To, littafin ɓoyayyen sirri zango na uku kashi na ƙarshe. Suraj ya kalli Ambar wacce ta hakimce tamkar wata sarauniya ta ce, "Ina sauraron ki." Ambar ta ce, "Suraj ka manta alƙawarinmu ne?" Suraj ya yi murmushi ya ce, "Hmm. Ina ce kashewa ce, to kashe ni." Mamaki ya kama Ambar ta ce, "Ni kake gaya ma wannan maganar?" "An gaya miki," ya faɗa tare da miƙewa tsaye zai bar falon. "In kin fita ki rufo ƙofa." Yana ficewa Ambar ta fashe da kuka. Shi kenan Suraj ya fi ƙarfinmu, mun mutu. So wannan shine abin da ƙarshen abin da ya faru tsakanin LGBT da Suraj. Suraj dai ya fi ƙarfinsu kuma dole su ƙyale shi. Baby na, wa ya koya ma harka? Mubarak ya ce yana shafar nonuwan Mashkur. Mashkur ya yi ajiyar zuciya cikin jin daɗin shafar da yake masa ya ce, "Oga Suraj." Mubarak ya ce da mamaki, "Suraj, dama yana harka?" Mashkur ya ce, "A'a, kaji kaji yanda aka yi." Mubarak ya ƙyalƙyace da dariya har ya ba ma Mashkur mamaki kafin ya tsuke bakinsa ya ce, "To bari ka ji, Suraj tsohon ɗan hannu ne. Ta yanda ka ce mini ya sa na fahimci hakan. Wa ya san yadda ake cin ɗuwawu in ba ɗan harka ba? Kuma idan ba ya saba ba, duk rufewan idonsa ba zai kusanci namiji ba. Abin da kawai za ka ce mini shine ya tuba ya bari." Mashkur ya ce, Amma kowa ya shaida Suraj baya harka." Mubarak ya ce, "Tun da ya bari ya za a ce yana yi, amma tabbas a baya ya yi." Mashkur ya gyaɗa kai. A wannan daren ma sai da suka ƙara yin harka kafin su rabu. To, littafin ɓoyayyen sirri kashi na ƙarshe. Malam Mai Ƙauje ya dubi Sabuwa ya ce, "To gaskiya mafita ɗaya ce, shine a kawar da Safiya." Sabuwa da Safariya suka kalli junansu kafin Sabuwa ta ce, "Ni dai ba na son mutuwarta, na so ta kwashi kashinta ne a hannu." Malam Mai Ƙauje ya ce, "Ba zai yiwu ba." Safariya ta ce, "To a kashe tan kawai, ka gani ma na huta." Malam Mai Ƙauje ya fiddo wani garin magani ya miƙa ma Sabuwa ya ce, "Ki yi aikin nan da kanki, don ke ce kawai za ki iya. Ki samu ruwa a ɗan bokitin roba, ki barbaɗa garin maganin sau uku, kina kiran sunan Safariya, mutuwa, Safariya, mutuwa, Safariya, mutuwa. Za ki ga fuskarta ta bayyana a karo na uku. Sai ki kwararar da ruwan kawai, ki saurara za ki ji labarin mutuwarta." Sabuwa ta karɓa ta yi godiya, suka sallami Malam Mai Ƙauje suka taho. A hanya ne Sabuwa take ce ma Safariya, "To ba gashi ba, ki ci karenki ba babbaka a gidan miji?" Safariya ta ce, "Amma fa gabana na faɗuwa." Sabuwa ta harare ta ta ce, "Ke wallahi da kin yi dukkanin mugun halina, na rantse da Allah da na huta. Amma wani sa'in sai ki riƙa sanya imani a zuciyarki. Bari ki gani, yau zan kashe Safiya." To, kashi na ƙarshe. Suraj yana falo yana dubawa wasu takardu.
Mubarak ya shigo. Kallo ɗaya za ka masa ka kau da kai, domin kuwa daga shi sai gajeren wando, gajeren ma guntu mai ɗame jiki, irin wanda ake masa shape ɗin zakari. Ya taho yana murmushi cikin wata tafiya mai jan hankali. Kallo ɗaya Suraj ya masa ya kau da kai, bai ji komai ba a jikinsa. Mubarak ya ƙaraso ya zauna manne da Suraj ya ce, "Yaya, sannu da aiki." "Yauwa," ya ce yana mai ɗan murmushi. Mubarak ya ɗan riƙa gogarsa da shafarsa cikin yaudara da ƙwarewa. Tuni Suraj ya fahimci abin da yake nufi, murmushi kawai ya ce, "Mubarak, kar ma ka wahalar da kanka, na san manufarka kuma ba za ka taɓa samun nasara ba. Na lura da abotarku da Mashkur abotar harka ce, ta sanadiyyata Mashkur ya fara harka, kuma ina mai baƙin cikin haka. Ba zan hana ka harka ba Mubarak, don harka aba ce da ke yawo a jini, kuma mayya ce, cire ta yana daidai da fitar rai, saboda haka ka basar kawai." Maganar Suraj ta sa jikin Mubarak ya yi sanyi. A sanyaye ya tashi ya tafi ɗaki. "Ƙanina," Suraj ya ce cikin sanyin murya. Mubarak ya tsaya, ji yake kamar ya nutse a ƙasa. "Idan ka sanya kaya ka dawo mu ci gaba da hira, ka ji ƙanina?" Mubarak ya ce to, ya san maganar Suraj cike take da tsantsar iya bariki. Yana shiga ɗaki ya faɗa kan gado yana rusar kuka. "I love you, Suraj. I love you, Suraj. Ina son ka. Suraj, why do you reject me?" Ya daɗe yana kuka amma babu mafita a gare shi. To, ɓoyayyen sirri kashi na ƙarshe. Sabuwa manya ɗiban fari tana isa ɗakinta ta samu ruwa a ɗan bokiti, ta nufi bayan lambu ta kwance garin maganin. Maimakon ta riƙa faɗin sunan Safiya sai ta riƙa cewa Safariya mutuwa. Safariya mutuwa, Safariya mutuwa. Sai fuskar Safariya ta bayyana, tsoro ya kama Sabuwa. Cikin razana bata san sanda ta saki ruwan ba ya kwarare. Cikin ihu da firgicewa ta yi cikin gida, tana isa falo ta tarar da Safariya kwance a mace, bakinta na malalar da jini. Sabuwa ta saki wani mummunan ƙara da ya daidai da ficewar hankalinta, ta riƙa gatsar naman jikinta da haƙori tana taunewa tare da figar gashin kanta. Sabitu ya dawo ya tarar da gawar Safariya da Sabuwa a ƙasa tana birgima tana tiƙar dariya. Tana ƙyalla ido ta gansa ta nufo shi da haushi da duka. Da ƙyar ya kwaci kansa ya fito yana mai da numfashi. Da sauri ya tari mai mashin don zuwa gidan su Safira. Lokacin da Safira ta samu wannan labarin sai ta daɗa shiga taitayinta, ta gane cewa Allah ɗaya ne daga ƙinsa sai ɓata. Washe gari labari ya bazu, aka suturce Safariya. Tatattun ƙawayenta 'yan ƙungiya duk sun hallara, wanda jama'a suka yi Allah wadai da su. Wasu daga cikinsu sun tuba dalilin mutuwar Safariya, ko da ba wanda ya san yadda ta mutu, sai da Sabuwa ta riƙa tona ma kanta asiri. Kanta da jikinta jina-jina duk ta yayyaga kanta, gashi duk wanda ya matso kusa da ita sunansa gawa, don take take murɗe masa wuya. Haka nan aka bar ta ta falla cikin gari ba a san inda ta nufa ba. Al'amarin Suraj da mahaifinsa kuwa yanzu ya ji ƙaunar ɗansa ta dawo masa, don haka aka shafe babin Sabuwa bayan al'amarinta ya zama izina ga 'yan baya. An ci gaba da shirye-shiryen bikin Suraj da Safiya. Biki ya ƙayatu sosai ya kuma tara manyan mutane daga wurare da dama. Mashkur dai ya janye da ci gaba da harka, Mubarak kuwa yana nan yana ta tunanin ya ci gaba ne ko ya bari. Amarya ta tare da angonta Suraj, wannan rana ce da ba za su taɓa mantawa da ita ba. Haka ma masoyansu, musamman Suraj da akuyarsa ta yi kuka a kan rashin aure. Wannan shi ne ƙarshen labarin ɓoyayyen sirri. Allah ya sa mun amfana da abin da yake cikinsa. To, fatan alheri a gare ku masu sauraron littafin ɓoyayyen sirri tun daga zango na farko har zuwa zango na uku yanzu. Fatan alheri a gare ku masu saurare, na gode da gudunmawar da kuka bani. Na gode da ƙarfafa mini gwiwa da kuka yi akan ci gaban wannan labari mai suna ɓoyayyen sirri. Allah ya sa mu amfana da abin da yake cikinsa. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Lallai kam labarin ɓoyayyen sirri labari ne mai faɗakarwa sosai, mai wa'azantarwa, mai ɗauke da darussa da dama. Kuma duka wanda ya karanta littafin ɓoyayyen sirri tun daga zango na farko har zuwa yanzu zango na uku, lallai kam sai ya ƙaru da wani abu a cikinsa. To alhamdulillah ala kulli halin, na gode ma Allah da ya sa na kasance daga cikin marubutan da suka ba ma al'ummar musulunci gudunmawa musamman akan wannan mas'ala wacce take cin gashin kanta a yanzu. Duk da cewa an yayyanke labarin ɓoyayyen sirri sosai domin yadda na so in sake shi kai zango na farko kashi guda 14, zango na biyu ma guda 14, zango na uku ma guda 14. Amma shawarwarin da masu saurare suka bani cewa kan Sun fahimci inda labarin ɓoyayyen sirri ya dosa, kuma don an yayyanke wani abu daga cikinsa ba shi ne yake nufin an yanke masa daɗi ba. Don haka na yayyanke shi. Zango na uku na maida shi kashi guda uku, zango na biyu na bar shi a guda shida, sannan na fitar da post suspension wanda yake ɗauke da takaitaccen bayanin wuraren da aka yanke. To masha Allahu, duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya sa muka ga ƙarshen wannan littafi lafiya. To wannan shine labari na mai dogon zango na ɓoyayyen sirri, sai kuma labari mai dogon zango wanda zan sakar muku shi nan gaba mai suna Mugun Nufi. Littafin Mugun Nufi labari ne mai dogon zango kamar dai ɓoyayyen sirri, sai dai matsala ce ba ɗaya ba. Labarin Mugun Nufi labari ne da yake magana musamman akan soyayya da kuma zamantakewa tsakanin iyali. Idan na ce zamantakewa tsakanin iyali, ba wai ina nufin mata da miji ba ne, ina nufin zamantakewa tsakanin idan ya kasance maigida yana da mata biyu kuma kowacce tana da ‘ya'yanta, to lallai zai zamana cewa akwai zama na amana, ko akwai zama na rigima, ko akwai zama na munafunci. To akwai matsaloli da matsaloli da yawa da ake samu a irin haka, sannan kuma uwa uba dai littafin Mugun Nufi labari ne na soyayya. Ku kasance tare da labarin Mugun Nufi. Ban tsaida ranar da zan fara sakinsa ba, to amma already yanzu na yi nisa cikin rubutun labarin Mugun Nufi. Da zarar na kusa fara sakinsa zan sanar da masu sauraro na. Insha Allahu za ku ji daɗin labarin Mugun Nufi sosai. Nan kuma ba da daɗewa ba za a saki tallansa, wato ɗanɗano daga cikin labarin, domin ku ɗan fahimci wani abu a cikin labarin. To fatan alheri a gare ku masu saurare a daidai wannan lokaci. To yanzu littafi na na gaba da zai biyo baya shine littafin Habibi Da'iman.